بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama 1447, wanda ya yi daidai da 13 ga watan biyu, miladiya 2026. Za mu ci gaba da darasi a cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan wata mai albarka. Muna nan a cikin Suratul A'raf, aya na 15. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. A daidai gurin da Allah yake ba mu kissa, wanda Allah ya ba mu makamancin wannan kissan a cikin Suratul Baqara, kusan dukka tafasil na kissan da abubuwan da ya zo cikin nusus na hadisi da kuma abin da aka samu nusus na Isra'iliya sun yi bayani akai, kusan duk mun yi bayani cikin Suratul Baqara. Shi yasa wasu abun ba za mu tsawaita bayani akai ba, za mu riga mu shige tunda mun riga mun san kissan Annabi Adam da kuma abin da ya haɗu da abin da wato ya faru tsakaninsa da Iblis da kuma yadda aka dawo da su duniya. To, a lokacin da Allah ya umarci Iblis ya yi sujuda ma Annabi Adam, Iblis ya ƙi ya yi sujuda. Allah ya tambaye shi ya ce, "Me ya hana ka ka zamo cikin masu sujuda?" Sai ya ce, "Ni na fi shi alheri, saboda ni ka halicce ni daga wuta, shi ka halicce shi daga tabo." Allah sai ya yi fishi da Iblis. Allah sai ya ce, "Ka fita daga aljanna, ka sakko daga sama, na kore ka, saboda a sama guri ne na mala'iku da ba a sabon Allah, don haka ba zai yi ka yi girman kai. Fama ya kunu laka an tatakabbara fiha, fakhruj innaka minas saghirin." Bai zamo ka yi girman kai a cikinta ba, ka fita, kai ɗin nan kana cikin kaskantattu. Ƙala, sai Iblis ya ce, "Anzurni ila yawmi yub'asun, ka bani jinkiri har zuwa ranar da zaka tashi halittu." To a nan Allah Ubangiji sai ya bashi jinkiri, amma zuwa lokacin busa ƙaho, saboda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Dan haka idan aka ce ba zai mutu ba har ranar da za a tashi kiyama, to kaga in an tashi kiyama nan ma kuma babu wani mutuwa a gaba. To kaga ya zamanto kawai ya rayu kenan ba mutuwa, bai ɗanɗana mutuwa ba. Don haka Allah Ubangiji ya ba shi jinkiri har zuwa lokacin busa ƙaho. Ya ce, "Ƙala fa innaka minal munzari." Ƙala, sai ya ce, "Fa bima aghwaytani." Ina ga a nan za mu tashi ko? Ko mun karanta shi? Ƙala ya ce, "Fa bima aghwaytani," wannan halakar da ni da kai, ka ɓatar da ni. A Larabci idan an ce gawa shine ya halaka. Fa asa Adamu rabbahu fagawa. Adamu ya saba ma ubangijinsa fagawa. Duk da ana maganan al-isyan a wannan wajen, wani irin sabo ne? Dan an ce su annabawa ma'asumai ne, ba su sabo, to me yasa Allah ya ce fa asa Adamu rabbahu fagawa idan dai shi annabi ne? Wannan duka abubuwa ne da insha Allah da mu zo kansa a karatuttukan mu na gaba. To idan an ce gawa shine halakakke, ya halaka, shine Allah ya ce, Iblis ya ce, "Fa bima aghwaytani," wannan halakar da ni da kai, "la aqudanna lahum siratakal mustaqim," zan tare musu hanyanka madaidaiciya, ma'ana zan yaudare su, dan ruɗe su, dan halakar da su, zan batar da su ga barin shiriwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ni kuma na yi alkawarin haka. Shine a jiya karatun da muka yi muka ce wannan yana daga cikin talalan da Allah Ubangiji yake yi wa masu saba masa. Allah Ubangiji kaga ya ba su har suna addu'a, Allah yana amsawa, suna sihiri, Allah yana ba su abin da suke nema.
Kuma in sun samu halaka da su yi, amma saboda talala Allah Ubangiji sai ya ba su. To a yau za mu tashi a summa la'atiyannahum min bayni aydihim, faltatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Iblis ya ci gaba da ikirarin abin da zai yi na cutar da Annabi Adamu da zuri'ansa. Ya ce, sun mala'atiyannahum, kuma na rantse sai na zo musu min bayni aidihim, ta gabansu, ma'ana dan zo musu cikin duniya, duk abin da za su yi a duniya dan zo cikin al'amarin na yi ta saka musu shaidanci a ciki. Wa min khalfihim, dan zo musu ta bayansu, ma'ana duk abin da ya shafi lahiransu dan je na tare wannan kofan. Wa an aimanihim, duk abin da ya shafi abinsu na kirki, abu kyawawa na lada, zan je na tare wannan kofan. Haka wa an shama'ilihim, duk abu munana na saban Allah, nan ma zan je na ɗana musu turaka a waɗannan guraren. Wala tajidu aksarahum shakirin, bara ka taɓa samun mafi yawansu za su zama masu maka godiya ba, bara ka taɓa samun haka ba. To kaga wannan shine babban makiyi na mutum da Allah yake tsawatar da mutum akan wannan makiyin. Shi tun kafin ya dawo duniya ya sha wannan alwashin, cewa shi ya ɗauki alwashin zai halakar da Annabi Adam, zai halakar da 'ya'yan Annabi Adam. Shi yasa malamai suka ce ai cewa da yayi min baini aidihim, ma'ana dukkanin al'amuran duniya shine min baini aidihim, dan zo musu ta gaba, wa min khalfihim, dan zo musu ta baya lahiransu, wa an aimanihim, dan zo musu ta dama, duk aikin alheri dan ce kas su yi, dan hana su, wa an shama'ilihim, haka dan zo ta gefen haguna, duk aikin sharri dan yi ta ziga su in ce su aikata. Wala tajidu aksarahum shakirin, bara ka samu mafi yawan su masu gode ma Allah ba. Wannan ayan yana daga cikin ayoyin da Allah Ubangiji ya wa'azantar da ɗan adam akan maƙiyi mai muni wanda ya sha alwashi, ya yi rantsuwa, kuma ya yarda da cewa shi marashin rabo ne. Iblis ya riga ya yarda da cewa shi marashin rabo ne, don mara rabo shine kawai ya riga ya ɗebe tsammani. Yanzu shi ba yana maganan neman gafara ba ne, yana maganan yana neman abokan da zai samu tarayya da su wajen azaba, abokan da za su ci gaba da saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah da ya koro shi sai ce to ka zo ka nemi wani waje a duniya, amma ba wai ka zo ƙasa ba, ka tafi can teku. Shi yasa duk yanda ka ga shaidan ya shigo duniya, yana shigowa ne kaman ɓarawo, laɓewa yake, ya laɓe a nan, ya laɓe a nan, amma ba gurin zamansa ba kenan. Yana can teku, a tsakiyar teku, a can wazajen mu'askar ɗinsa da shi da rundunansa da mamlakansa duka akan teku yake.
Na'am.
To wannan zai sa ka fahimci da yawa mutane abin shaidan ya fi ƙawatar da su, saboda shaidan ɗin ya riga ya ƙawata musu. Zayyana lahumu shaidanu su'a amalihim, shaidan ya ƙawata musu mummunan aikinsu. Sai ya ƙawata maka aiki ma ya mayar da aiki mai muni ne, amma sai kana mishi ganin aiki mai kyau ne. Sai ya ƙawata maka abubuwa na saɓan Allah da zai nisanta ka da Allah, amma sai shaidan ya saka maka shi a wani tufafi, sai kana ganin kana yi ne don Allah. Kamar yadda za ka ga yana cikin ɗabi'an jahilai da yawa waɗanda ba su da ilimi, waɗanda suka yi nisa da Allah, sai ka ga suna yin wani abu wanda wannan aikin saɓan Allah ne ƙarara, amma su sai shaiɗan yana isharinsu da cewa ai wannan abu masu yardan Allah suke nema. To kuma dama shi mutum a kullum ba ya son gaskiya, ya fi son yaudara.
Mutum ya fi son wanda zai yaudare shi. Mutum baya son wanda zai faɗa mishi gaskiya.
نعم.
Shi yasa masu faɗan gaskiya suna da baƙin jini. Duk wanda kaga ya yarda da ya zo ya yi fito na fito da mutane ya faɗa musu gaskiya, to ba wai yana neman karɓuwa a gurin mutane ba ne, ya san ba zai taɓa samun karɓuwa a gurin mutane ba, saboda ba su son gaskiya. Wala tajidu aksarahum shakirin. Duk wani abun Allah ba su so. Shi yasa da aka ga mutum ya yarda da ya yaudari kanshi da kanshi ma, shi da kanshi yana yaudaran kansa, yana jan kansa zuwa ga abubuwa na ƙarya, zuwa ga abubuwa na yaudara, zuwa ga abubuwa na rudi, zuwa ga abubuwa na wanda ba gaskiya ba, domin kawai ya samar ma kansa wani tamfurare na nutsuwa don ya mance da haƙa'iq wanda suke gabansa, wanda Allah Ubangiji ya shimfiɗa wannan haƙa'iq ɗin, dole sai mutum ya je zuwa gare su.
نعم.
Saboda haka kar mutum ya zamo cikin waɗanda suke yaudaran kansu, ya zamo cikin waɗanda suke juyawa gaskiya baya. Ka tsaya tare da gaskiya. A cikin wani tafsirin shehi shehi yana ce tsaya tare da gaskiya, Allah ya fi maka uwanka, ya fi maka ubanka, ya fi maka ƴan uwanka. Wannan yana fassara kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi kenan. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya karya tseko irin na rai wanda take jansa zuwa ga rudi irin na shedan.
نعم.
Domin shaidan ya riga ya yi wannan alkawarin. A wani waje ma ya ce ya rantse da buwayan Allah sai ya halakar da ɗan adam. A wani waje ma ya ce ya rantse da Allah sai ya ɓatar da ɗan adam, sai ya sa wa ɗan adam buri, sai ya sa wa ɗan adam wato sai ya sa ɗan adam ya yi shirka, sai ya sa ɗan adam ya canja halittun Allah. Saboda haka shaidan abokin gaban mutum. Idan dai har annabi daga cikin annabawan Allah zai ce ya Allah, in baka nisanta ni da sharrin shaidan da rai ba, zan iya afkawa cikin tarkon shaidan. To don haka mutum shi ba kowa ba ne, kullum ka zauna cikin isti'aza. Annabi Yusuf ne yake cewa wa illa tasrif an aksarahum shakirin, mafi yawan su ba za ka same su suna da godiya ga Allah ba. To a nan sai ya nuna cewa ashe ainihin magza na yardan Allah shine shukurullahi ta'ala, gode ma Allah ta'ala. Saboda godiyan Allah shine fahawa na ibada duka. Idan an ce ashukuru, godiya ne akan ni'ima da aka maka. Idan kuma an ce alhamdu, godiya ne akan samar da kai da aka yi. Shi yasa shi godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala lazim na rayuwar mutum ne. A duk salloli in ya zo dai ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. A hadisi manzon Allah ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan, alhamdulillahi tana cika mizani. A wani hadisi ya ce kalimatani kafifatani alal lisani sakilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi. Godiyan Allah a makamin wato ahmadiyya shine godiya na Allah ya samar da kai daga babu. Domin shine suke ce akwai ni'imatul ijadi, akwai ni'imatul imdad. Ni'iman an samar da kai daga babu, da kuma ni'iman bayan an samar da kai an baka wasu ƙari na arziki. To wannan shine ni'imatul imdad. Allah bayan ya samar da kai sai ya baka lafiya, sai ya baka ilimi, sai ya baka kwanciyar hankali, sai ya baka mata na gari, sai ya baka ruwan da zaka sha, sai ya baka abin. Wannan shine wato ni'matul imdad. Shi kuma ni'matul ijad shine Allah da ya samar da kai daga babu, ainihin ka babu ne, amma ya kawo ka cikin wannan samuwa. Shi kuma ashukuru shine godiya saboda wani abun da aka baka. Shi yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Idan kun gode zan ƙara muku, idan kun kafirce azaba na mai tsanani. Saboda haka shi godiyan a nan ma akwai shukurul lisan, akwai shukurul arkan, akwai shukurul jinan. Shukurul lisan shine idan wani ni'ima ya same ka ka ce alhamdulillahi, Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah na gode maka. To wannan ba ainihin godiya ba ne, wannan zikiri ne.
نعم.
Shi zikiri ne. Shukurul lisan zikiri ne. Misali, Allah ya baka kuɗi ma sai kai wani aiki na godiya. Shine abin da Allah yake faɗa dangane da Annabi Dawud, i'malu ala Dawud shukra wa qalilan min ibadiyash shakur. Ko?
وقليل.
Qalilun min ibadiyash shakur.
Ku yi aikin godiya. Allah Ubangiji ya baka wani abu, to sai ka yi aikin godiya. Shine an baka ilama hanya za ka tafi Kano, kawai a neman taya har ka bata awa 1 kana bakin ciki, kana yin gaba kawai sai ka ga wanda kuke tafiya da su, su kuma sun yi hatsari sun mutu. Sai ka ga to ashe wancan abin ma ni'ima aka maka, wani kyauta ma aka maka, amma kai baka sani ba. Shi yasa kar ka yi saurin korafi ma Allah subhanahu wata'ala idan ka ga ya maka wani jarrabawa, domin Allah sau da yawa yakan ɓoye jarrabawa, yakan ɓoye ni'ima a cikin jarrabawa.
نعم.
Za ka gani kai kana ta damuwa, amma wani babban ni'ima ne Allah ya ɓoye maka kai baka sani ba. To wannan godiyan Allah shine ibadan da ake neman dukan muminai, salihai, waliyai, muhsinai su taru a ciki.
مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
نعم.
Allah Ubangiji ya ce da shaidan ya faɗi cewa zai halakar da ɗan adam, zai zo masa ta gaba, zai zo masa ta baya, zai zo ta daman shi, zai zo ta hagun shi, zai hana mishi kwanciyar hankali, ya hana mishi sakat, kuma zai hana ɗan adam ya gode ma Allah. Sai Allah Ubangiji ya ce to tunda dai ka roƙa abin da ka roƙa aka baka, to ukhruj minha, ka fita daga aljanna, ka fita daga sama, ka koma ƙasa. Maz'uman abin tsangwama, madhuran abin nisantawa. Ma'ana daga wannan lokacin Allah Ubangiji ya nisanta shi, Allah Ubangiji ya mayar da shi abin neman tsari, Allah Ubangiji ya mayar da shi abin tsangwama. Sai ya zamanto duk yanda ɗan adam yake, wato idan ga Iblis nan, to ɗan adam yana tare da babban abokin gabansa ne. Ɗan adam tsakaninsa da shaiɗan kawai tsangwama ne da kuma wato neman tsarin Allah tabaraka wa ta'ala.
نعم.
Shaiɗan aikinsa ne ya shigo wa mutum cikin abubuwa da yawa don ya ɓata alaƙan mutum da Allah tabaraka wa ta'ala. Waliyai da yawa na karanta cikin wani littafi, ina tsammanin Alwabilu Sayyib ne na Ibnul Qayyim, ko wani littafi ne kuwa, kissan Ashaikhu Abdulkadir Aljilani radiyallahu anhu, Sultanul Auliya.
نعم. نعم.
Ya zo yana yin sallah, sai kawai ya ji muryan yana amsa kuwa, yana ce ya kai Sheikhu Abdulkadir. Shehu Abdulkadir bai juya ba, sai da ya idar da sallah sai ya waiwaya. Yana waiwayawa kawai sai ya ga haske ya cika gurin da yake. Sai ya ji ana ce ya kai Abdulkadir, murya irin mai amsa kuwa kamar dai ka ji hatifi, mun halatta maka duk abin da muka haramta. Duk abin da muka haramta ma wani matsayinka ya kai, mun halatta maka, ka aikata abin da ka ga dama kawai. Sheikh Abdulkadir sai ce iksa ya adu wallah, ka rufe bakinka makiyin Allah, ta nan ka fito za ka yaudare ni. Ya ce ina neman tsarin Allah daga shaidan jefaffe. To kaga waliyai ma bai basu ba, kuma in ya tashi tsiyansa zai zo maka a siffan da zaka ce ma kila kaga Allah ne ko wani abu, tunda a haske ya zo masa, yana sallah ya zo masa, ya ji murya bai ji muryan ta ina ba ne. Kila in kai ne da ka tashi da safe kana ce ai jiya ai da ka tashi da kumburarren kai, alhali shaidan ya halaka ka. Don haka yana da hanyoyi da yawa wanda yake zuwa ma ɗan adam, tun da dama ya ce dai zo ta gaba, dai zo ta baya, dai zo. Shi yasa Sheikh Abul Abbasil Mursi yake cewa a cikin wani maganansa, duk yanda ka ga mutum yana da wani babban abun mamaki tattare da shi, Ko da ka ga mutum yana tashi a iska ne yana yawo kamar yadda tsuntsu yake yawo, ka ga mutum yana hawa kan ruwa, yana taka ruwa, yana tafiya da kafansa yana taka ruwa, ya ce kar ya ruɗe ka sai ka kalli alakansa da Allah.
الله أكبر.
Kar ya ruɗe ka, kar ma ka wani ruɗe ka ce wannan wali ne ya zo ya maka wani dujal ma yana yin wannan. Kar ya ruɗe ka.
Na'am.
Duba alakansa da Allah. Mutumin kirki ne, yana da kyakkyawan alaka da Allah. In baya da kyakkyawan alaka da Allah, ka yi fatali da shi.
Na'am.
Ba yi da amfanin komai. Shaiɗan ne, kuma ba Allah ba ne tattare da shi. Shaiɗan ma Allah ya ba shi tasrifi yanda zai yi tafiya a iska, ya yi tafiya a kan ruwa, ya nuna abubuwan mamaki iri-iri. Saboda haka abin da ake gane mutane, ake bambance mutane da shi, tsoron Allah ne. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda ya fi girma a gurin Allah, ya fi soyuwa a gurin Allah, shine wanda ya fi tsoron Allah. To shine Allah ya ce, qala khruj minha maz'uman madhura, ka fice daga aljanna abin tsangwama kuma abin nisantawa. Laman tabi'aka minhum, nema na rantse duk wanda ya bi ka daga cikinsu, la'amla anna jahannama minkum ajma'in, zan cika jahannama da ku gaba ɗayanku. Ma'ana zan azabtar da su waɗanda suka bi ka gaba ɗaya, zan haɗa ku a cikin jahannama na azabtar da ku. Allah ya kare mu.
آمين.
Wa ya Adam.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Allah sai ya yi nasiha ma annabi Adam, ya gargaɗi annabi Adam. Wa ya Adamu, ya kai Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. Wannan aljanna da kai da matanka Hawwa'u ku zauna a aljanna, na ba ku aljanna gurin zama. Amma fakula min haisu shi'tuma, ku ci ta duk abin da kuka ga dama, duk waɗannan abubuwan ni'imomi da waɗannan bishiyoyi da waɗannan ƙoramai da waɗannan abin da kuka gani duk dan ku na duk abin da kuka gani na ba ku, ku ci wannan ɗan itacen, ku ci wannan abin da kuka gani a aljanna. Amma wala taqraba hazihi shajarata, kada ku kusanci wannan bishiya, fatakuna min zalimin, sai ku zamanto daga cikin wanda kuka zalunci kanku. To a lokacin an riga an kori shaidan, tunda an ce ukhruj minha, ka fita daga cikin aljanna, ka fita daga sama gaba ɗaya ma aka ce ya dawo ƙasa. To yanzu kuma ga annabi Adam an dawo kansa, an ce to aljannan nan da aka ganka aka baka wannan aljannan, ka ci duk abin da ke cikin aljannan nan, amma kuma an yi istisna'in wata bishiya, an ce kar ma ka kusanci wannan bishiya, sai ka zamo cikin wanda suka zalunci kansu. To dama Allah idan yana son ya jarrabi mutum yakan hana shi wani abu ne.
Na'am.
Ko ya yi mishi umarni da wani abu. Kamar yadda shaidan Iblis Allah ya masa umarni da sujuda ne, sai ya ƙi bin umarnin, sai ya halaka. Kamar yadda Adamu Allah ya mishi umarni kar ya ci ɗan itace ne, sai shi ma ya saba ma umarnin, sai ya halaka. Saboda haka al'amru wan nahyu su ne masdari, su ne ainihin tashri'in da Allah ya shar'anta.
Na'am.
Shi yasa manzon Allah ya ce ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum.
Na'am.
Abinda na hane ku ku nisance shi, abinda na ce ku yi ku aikata wannan abun gwargwadon iko.
Na'am.
Kuma abinda annabin ya yi umarni ta yanda annabi ya yarda da shi, ba ta yanda kai ka yarda da abin ba. A'a, dole sai abu ya dace da karantarwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Baka da ikon ka ƙara wani abu na son zuciyanka. Shi kansa annabi so gaban halitta ya ce ni ba zan iya canja komai daga gurina ba, don haka shi ma huwal mulhamul muha ilaihi munabbahu, shi kan shi wahayi ake mishi, ake faɗakar da shi, don haka abin da yake faɗa maka dole wannan abin shi zaka bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Na'am.
To Allah Ubangiji ya saka ma annabi Adamu wannan ka'idan, ya ce kar ya kusanci wata bishiya.
Fala taqraba hazihi wala taqraba hazihi shajarata, kar ku kusanci wannan bishiya, fatakuna minaz zalimin, sai ku zamanto daga cikin wanda kuka zalunci kanku. Na'am.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. Allah ya ce fawaswasa lahuma shaitan, shaidan sai ya musu waswasi, sai ya yi ta kai komo. Aka ce shaidan sai ya zo ya nemi duk yadda zai shiga aljanna. Allah ya kore shi amma ya dawo, ya zo ya nemi ta yadda zai shiga, bai samu wannan daman ba. Sai ta wata halitta ne ya samu shiga aljanna. Aka ce wata macijiya ce ta wato ya shiga cikinta, ya nemi ta shigar da shi aljanna. Sai macijiyan ta shigar da shi aljanna, ma'ana sai ya shiga jikinta, sai ta shigar da shi aljanna. Shi yasa da Allah ya dawo da mutum duniya, sai ya zamanto yana daga cikin manya-manyan abokan gabansa maciji. Maciji shi ma yana daga cikin manya-manyan abokan gaban mutum. To fa waswasa lahuma shaitan, sai shaidan ya jefa musu waswasi, ya jefa musu kokonto. Wani waswasi ya musu? Sai ya ce ya yi wannan waswasin ne liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, dan ya bayyana abin da aka rufe na tsaraicinsu. Saboda da suke aljanna ba su ganin tsaraicinsu, tsaraicinsu yana rufe, ba su ganin al'auransu, al'auransu na rufe. Saboda haka saɓan Allah buɗe tsaraicin mutum yake yi, bayyana al'auran mutum yake yi. A gurbin tsaraicinsu haske suke gani kawai. Kawai suna rufe, ba su san da wani abu ma sunansa tsaraici, wani abu wanda zai sa ka ji kunya ko wani abu ba. To shi kenan shaidan sai ya jefa musu waswasi don a ɗauke abin da aka rufe tsaraicinsu da shi. Liyubdiya lahuma, dan ya bayyana musu ma wuriya anhuma, abin da aka rufe, min sawatihima, daga tsaraicinsu su biyu. Wa qala, sai ya zo ya fara kawo musu ga waswasin da ya ce musu, ma nahakuma rabbukuma, Ubangijinku bai hana ku daga wannan bishiya ba, an hazihi shajarati illa an takuna malakaini, ya hana ku ne don kar ku zamo wato mala'iku guda biyu, saboda sun ga yadda mala'iku suke rayuwa a sama, sun ga yadda mala'iku suke laya a sunan Allah ma amarahum, don haka ya hana ku ne don kar ku zamo kaman mala'iku, ku samu ɗaukakan daraja. Sai ya jefa musu wannan magana. A wani ayan ma ya ce hal adullukum ala shajarati khulidin wa mulkin la yabla, ba dan nuna muku wani bishiya na dawwama da mulki ba, in kuka ci wannan bishiyan da ku samu mulki. Dan haka wasu sai suka ce, sai suka karanta wannan ayan da kira'an illa an takuna malikaini, dan kar ku zamo sarakuna guda biyu. Saboda idan an ce malak shine mala'ika, idan an ce maliku kuma shine wato mai mulki. An gane ko? Muka duba can cikin suratu Yusuf, in hadha illa malakun karim, wannan mala'ika ne. In an ce maliku kuma shine sarki mai mulki. To shi yasa wasu suka karanta illa an takuna malakaini, mala'iku guda biyu maɗaukaka, ko malikaini. Amma dai wasu sun raunata wannan ruwaya na malikaini ɗin. Abdullahi ibn Abbas ya karanta da malikaini ɗin, kuma Ibnu Abi Kathir shi ma ya karanta haka, amma wasu sun ce wannan kira'an bai tafi ba, illa an takuna Malakai ne din shine wanda ya tafi, saboda malikai ne dama ai su basu san ma da akwai wani mulki ba lokacin, babu wani maganan mulki duka mutane, don haka babu wani maganan mulki, ballantana su nemi mulki din, ballantana a kwadaitar da su da mulki. Abinda suka sani shine da akwai mala'iku, kuma mala'iku suna da ɗaukakan daraja. Don haka ya kwadaitar da su lallai in sun ci wannan ɗan bishiyan to da su zamo tamkar mala'iku, kuma da su dawwama a sama, da su dawwama a aljanna. Ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin, ko ku zamo daga cikin waɗanda wato za ku dawwama. Ma'ana Allah Ubangiji yana baya son ku dawwama ne, shi yasa ya ce kar ku ci wancan bishiyan. Amma idan kuka ci wancan bishiyan to da ku dawwama a aljanna, ba za ku taɓa fita ba. To shi dan shedan yana da hanyoyin da yake wasuwasi ma dan adam da yawa. Shi yasa a cikin suratul Nas Allah Ubangiji ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil kannas. Saboda yana jefa waswasi wa mutum, yana sa wa mutum shakka, yana zuwa wa mutum lokacin da Allah ya umarce shi ya jirkita tunanin mutum, ya jirkita zamir ɗin mutum. Shi yasa a wani hadisi manzon Allah ya ce ma minkum min ahadin illa wukila bihi qarinuhu min aljinn. Ba wani ɗaya daga cikin ku sai yana da wani shedan, wani aljani wanda haka suke tare da wannan aljanin, ba su rabuwa, ba dare ba rana. Kuma wannan aljanin shedani, ba wani ɗaya daga cikin ku sai yana da wannan shedanin. Don haka shine yake sa wa mutum wasuwasi. Shine ai Allah ya ce ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Yana musu alkawarin ƙarya, yana saka musu buri, amma babu abin da yake musu alkawari, ba wani burin da yake saka musu sai rudi. Iya abin da shaidan zai ɗaura ka akai kawai rudi ne, keken bera ne, kekensa ne na shaidanci kawai. In ya tura ka ka hau kana murna, shikenan sai ya sake ka a gangara. Yana sake ka kuma za ka faɗi ka yi asara, ya zamanto baka ribatu da abin da kake nema a duniya ba, sannan kuma a lahira ka haɗu da asara mabayyani, domin da ka zamo abokin zamansa a gurin da Allah ya tanadar masa na azaba. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai ga waswasin da shaidan ya musu. Fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaidan ya jefa musu waswasi, liyubdiya lahuma, domin ya bayyana musu, ma wuriya anhuma, abinda aka rufe musu, min sau'atihima, daga tsaraicinsu. Wa qala, sai ya ce ma nahakuma rabbukuma, ubangijinku bai hane ku ba, an hazihi shajarati, gabarin cin wannan bishiya, illa an takuna malakai ne, sai dan kar ku zamanto mala'iku guda biyu maɗaukaka, aw takuna min alkhalidin, kuma dan kar ku zamo daga cikin waɗanda da su dawwama. Shine aka ce suna cin 'ya'yan itacen nan kuwa, da ya zo sai ya fara yin wasuwasi ma Hawwa'u, ya je ya yi ta ba ta shawari, ya zo ya fara wasuwasi ma Adamu, annabi Adamu yake, sai ya koma gurin Hawwa'u, ya yi ta mata wasuwasi, ya yi ta mata wasuwasi, sai ta ci. Da ta ci kuma sai ita kuma ta dawo tana ziga annabi Adam, tana ziga annabi Adam, tana mishi wasuwasi. Shi yasa mace ta zamanto wato mai halakar da mutum idan dai mutumin bai tsaya akan gaskiya ba. Duk yanda kaga mutum yana tsaya akan gaskiya, mace za ta iya halakar da shi. Kaga dai shi shaidan bai iya da annabi Adamu ba, amma ya koma gurin Hawwa ya mata wasuwasi, ya sa ta ci, sannan kuma ya ci gaba da wato ta ci gaba da yi masa wasuwasi, kuma shi annabi Adamu sai da ya ci. Don haka yana ci kawai sai suka ga tsaraicinsu da da yake rufe haske ne a gurin, kawai sai suka ga tsaraicinsu a buɗe, sai damuwa kuma ya fara kama su. To a lokacin ne suka gane cewa lallai suna cikin fishin Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka ka ga laɗifan da za ka ɗauka a nan shine man tawa a shahawatahu fadahathu. Duk lokacin da ka biye makwaɗayinka da sha'awanka da san ranka, to ƙarshen abin da zai same ka shine ƙasƙanci da wulaƙanta da tozarta. Shi yasa masana suke cewa ka kashe sha'awanka kafin ya kashe ka, ka kashe san ranka kafin shi ya kashe ka. Innal hawa lahuwal hawanu bi ainihi wa asilu kulli hawan asilu hawani. Shi son rai ainihin wulaƙanta ne.
Duk yanda kaga mutum ya zamo mai son rai, to dole wulaƙanta sai ya biyo bayan shi. Duk yanda kaga mutum mai tsananin kwaɗayi ne, dole kaskanci sai ya biyo bayan wannan kwaɗayin. Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce ma basakat agsanu zullin illa ala bizri tama'in. Duk lokacin da kaga kaskanci ya samu mutum, to kwaɗayinsa ya biyewa, sai wannan kwaɗayin ta kai shi zuwa ga kaskanci. Kuma shi ɗan adam dama Allah ya jarrabe shi. Yanzu ka duba duk ni'imomin da suke cikin aljannan nan, amma kuma sai zuciyansu ya ƙwallafu akan wannan bishiya. To wannan yana nuni zuwa ga haɗaman ɗan adam. Duk abin da aka ba ma ɗan adam, to idansa yana kan abin da ba a bashi ba ne. Dama ai a baya ya ce wala tajidu aksarahum shakirin, da yawansu ba za ka samu suna gode maka ba. Kaga ai da sun gode ma Allah da ni'iman da Allah ya musu, da ba su je neman abin da Allah ya hana su ba. To don haka shaidan wato yakan ƙawata wa mutum abin da bai yi da shi. Duk abin da ba yi da shi, to shi yake buƙata, shi da kaga yana kwaɗayi, shi da kaga yana nema. Abin da yake cika zuciyar mutum ya mayar da mutum mai ƙana'a shine tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqil maharima takun a'badan nasi, warda bima qasama Allahu laka takun agnan nasi, wa ahsin ila jarika takun mu'minan, wa ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsika takun musliman, wa la tuksir ad-dahika fa inna kasrata ad-dahiki tumitu al-qalb. Annabi ya ce ka zamo mai bautan Allah, mai kiyaye halal da haram, sai ka zamanto kai ne ainihin bawan Allah. Ainihin bawan Allah. Duk tsoron da kuke ji Allah yana ce ku ji tsoro na, ku ji tsoro na, ba wai a ji tsoronsa irin tsoron da ake yi ma abin da yake cutarwa ba ne. A'a, ku kiyaye min iyakokina, ku kiyaye abin da na haramta muku ku aikata, shine ma'anan takwa din. Wa iyaya fattaqun, ni da ku ji tsoro wajen ittiqa'ul maharim, kiyaye haram da kuma zantar da abin da Allah Ubangiji ya yi muku umarni. Ittaqil maharima takun a'badan nas, warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas. Ka yarda da abin da Allah ya kasa ya baka, sai ka zama mafi wadata. Ma'ana wadata shine yarda da abin da Allah ya baka. In baka yarda da abin da Allah ya baka ba, in da a baka duniya da abin da ke cikinta, to idan ka yana kan wani abin da ko da wannan abun guna ne mai ɗaci, so kake yi sai ka ɗanɗana. Ko da guba ne kana so sai ka ci ka ji irinsa. Yanzu namiji da a ce an bashi matan duniya gaba ɗaya, saura wata kuturwa, sai ya yi tunanin wannan kuturwa. Sai ya yi, saboda yana tunanin me yasa aka hana shi wannan. Shi yana son ya leƙa ya ga menene a gurin, to aka hana shi zuwa gurin. Duk abin da aka ce mai hatsari ne, to mutum yana son ya je ya leƙa menene, yana zuwa kuma tarko ne ai ko? Ai tarko ne. Ai idan da a kama bera, daddawa ake saka masa a tarko. Kaga dai daddawa wari, duk abin da ya farauta bai ishe shi ba, sai ya zo cin wannan daddawan, kuma ba zai ci daddawan ba, tarko zai kama shi, shikenan tasa ta zo ƙarshe. To haka mutum yake a gurin haɗamansa, a gurin kwaɗayinsa, a gurin nemo ya kawo abin da ba nasa ba ne, to a nan kuma dai je ya faɗa a cikin tarkon halaka wanda bai san ranar da zai tsira daga cikin wannan tarkon ba. To don haka kaga Annabi Adamu sai idan sai kai kan wannan bishiya, shedan kuma yayi ta saka musu waswasi. Don haka suna cin bishiyan kawai sai suka ga gaba ɗaya suturansu ya zabge, sai suka ga hasken da ya rufe tsaraicinsu hasken ya buɗe, kawai ga tsaraicinsu suna gani. To shikenan daga nan sai suka gane cewa lallai suna cikin fishin Allah subhanahu wa ta'ala. Shaidan shi kuma a lokacin burinsa ya cika, dama yana neman abokan rakiya wanda za su zo duniya tare. To amma kun san dukkanin al'amarin Allah hikima ne. Shi Allah dama ai bai saka Annabi Adamu don ya rayu a aljanna ba. Tun kafin ya halicce shi ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni dan saka khalifa a ƙasa. Don haka dole ashe Annabi Adamu dai dawo duniya, tun da dama ba dan ya zauna a aljanna aka yi shi ba. Amma ta me dai dawo duniyan? Wani abu dai yi na laifi wanda wannan laifin zai dawo da shi duniya. Saboda komai yana da sababi. Allah Ubangiji ya saka wasa'il da suke kai mutum zuwa ga haƙa'iq, su ne al-asbab. Kamar yadda ya saka kwale-kwale ita take tsarkakar da mutum jirgin ruwa, to haka idan abu zai faru, Allah yana da ikon abu ya faru babu sababi, amma Allah Ubangiji sai ya yi al-asbabu din.
Yanzu jin ka ganin da kake yi, ƙwayan idonka ne yake gani? Ba shi ba ne, wani abu ne Allah ya ɓoye, shi ya sani. Da ya ga dama da hannu da na gani. Amma sai ya ce ganin daga fiska ne kuma daga ƙwayoyin ido ne. Kaga ashe ƙwayoyin idon ya mai da su wasilan gani, kunnuwa ya mai da su wasilan ji, amma Allah Ubangiji ko babu kunne, babu ido, ba komai, Allah Ubangiji in ya so ya jiyar da mutum, ya ganar da mutum, Allah zai iya wannan. To Allah sai ya saka wannan sababin na cin bishiyan shine dalilin da zai sa Annabi Adamu ya zo duniya. To he Allah Ubangiji ya ce, ya ci gaba da cewa wa qasamahuma
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Yau muna shan zafi. To Allah Ubangiji ya sa mu dace da Lailatul Qadr. Wa qasamahuma, sai ya sa su ya rantse musu. Ya rantse musu ya ce inni lakuma laminan nasihin. Kun ga wannan magana da nake faɗa muku, wallahi ni nasiha nake muku, ina ba ku shawara ne. In kun ga dama ku ɗauka, in kun ga dama ku bari, amma na rantse muku da Allah dalili kenan. Aka ce shaiɗan rantsuwa yayi ta musu. To su kuma sai suna tunanin ba yanda za a yi mutum ya iya rantsuwa da Allah akan ƙarya, ba yanda za a yi a samu wanda zai iya rantsuwa da Allah akan abin da ƙarya ne, ba haka ba ne. Shikenan da yayi ta musu rantsuwa, su kuma sai suka bi shi. Wa qasamahuma, yayi ta musu rantsuwa. A nan ne ake cewa a rantsuwa dole al'amari ne wadda dalili ne yakan sa a yi shi. Idan mutum ya fiye yawan rantsuwa, to alama ne na munafikin mutum, masharrancin mutum. Shine ko da yaushe dai yi ta rantsuwa yana neman a yarda da shi. Ai abin da zai sa mutum yana rantsuwa yana neman a yarda da shi ne ko? Bai yi rantsuwan ba sai da ya san shi makaryaci ne. Da ya san shi mai gaskiya ne da a yarda da shi, ai ba zai yi ta rantsa-rantsan ba. Shi yasa manzon Allah ma ya yi Allah wadarai da ɗan kasuwa mai yawan rantsuwa. Ɗan kasuwan da zai yi ta rantsuwa saboda ka yarda da shi ka saya kayansa, kuma so yake ya cuce ka. To qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Akwai lokacin da rai za ta zo maka da wani abu kamar nasiha, shaidan ya zo maka da abu kamar nasiha, amma ba nasiha ba ne, cutarwa ne. Nasiha, tsantsagwaryen nasiha, har a zuciyanka kana isharin cewa wannan wani kaman khadiri ne daga Allah, amma ba daga Allah ba ne, shaidan ne. Shaidan ne yake so ya ziga ka, yake so ya rinjaye ka, yake so ya farauce ka, sai ya zo maka ta ƙofofin shi mabambanta, yana son ya kawar da kai ga barin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kamar yadda Allah yake da waliyai, shaidan ma yana da waliyai. Suna nan suna yawo a cikin mutane, suna barbaran mutane, suna jawo mutane zuwa ga munanan hanyoyi. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya rantse musu ya ce wallahi ni ɗin nan ina cikin masu yi muku nasiha ne.
فدليهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناديهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Allahu akbar. Fadallahuma bi gurur. فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكم عدو مبين. Fadallahuma bi gurur. Sai ya yi ta jansu, yana musu nuni, yana musu hila, bi gurur, da rudi, ma'ana yana ta saka musu rudi, yana farautansu. Wasu sun fassara fadallahu ma sai ya fitar da su daga aljanna bi gurur, da rudi, ko kuma ya yi ta musu nuni akan lallai su ci bishiyan nan, lallai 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 su ci bishiyan nan, har sai da ya ruɗe su ya fitar da su daga aljanna. Falamma zaqa shajarata, lokacin da suka ɗanɗana wannan ɗan bishiya suna ci, Badat lahuma sawatuhuma, kawai sai suka ga tsaraicinsu ya bayyana musu. Wa ɗafiƙa, sai suka kama, yaksifani alaihima min warakil janna, suna tsinko bishiyoyin aljanna suna rurrufe tsaraicinsu da shi. Lokacin da suka ga tsaraicinsu ya bayyana, sai hankalinsu ya tashi, sai suka kama neman bishiyan da za su rufe tsaraicinsu. Duk bishiyan da suka je sai bishiyan ya ƙi yarda. Sai da suka zo wajen bishiyan, wato bishiyan zaitun, to wannan ne suka samu suka tsinko shi suka rufe tsaraicinsu da shi. Shi wannan bishiyan ne ya yarda, ya tausaya musu saboda damuwan da ya ga suna ciki. To Allah ya ce wa ɗafiƙa yakhsifani alaihima min waraqil janna, suka zamo suna rufe tsaraicinsu daga wato ganyen aljanna. Wa nadahuma rabbuhuma, sai ubangijinsu ya kiraye su ya ce alam an hakuma, ashe ban hane ku ba, an tilkuma shajarati, daga wancananka bishiyan, wa aqulla kuma ban ce muku inna shaitana lakuma aduwwun mubin, lallai shaiɗan abokin gaba ne bayyananne a gare ku, ashe ban faɗa muku ba? A lokacin Allah sai ya tuhume su ya ce to na umarce ku ba ku bi umarnina ba, na faɗa muku shaiɗan makiyinku ne, ba ku ji abin da na faɗa muku ba. Tun ranar da shaiɗan ya fara ganin Annabi Adamu ya fara hasada, yana gaba, yana faɗa da Annabi Adam, har ran da Allah ya ce ya yi sujada ma Annabi Adamu ya ƙi yin sujada, har ran da ya ɗauki alkawarin sai ya halakar da zuri'an Adamu. Gashi yau ya zo ya fara cika burinsa na farko, ya muku wasuwasi, ya sa kun ci ɗan itace, kuma wannan ɗan itacen tun kafin a kore ku daga aljannan ma ga irin tsaraicin da ya jawo muku. To a nan shai malamai suka ce rufe tsaraici ya zama wajibi ga mutum, saboda gashi faɗafiƙa yaksifani alaihima min warakil janna, sun tafi suna neman abin da za su rufe tsaraicinsu da shi. Don haka wajibi ne mutum ya rufe tsaraicinsa. Ko sallah ne idan ka yi tsirara, to Allah bai karɓi sallan ba in dai kana ganin tsaraicinka. Sai dai kuma an ce idan sallan dare ne, misali sallan nafila ne, to ko tsirara ne in dai baka ganin tsaraicinka za ka iya yin sallah, saboda waje alnan laila libasa, shi ma dare ɗin riga ne, ya maka riga. Amma idan kana cikin sallah, misali ka yi ruku'u, misali ka sa iya babban riga babu wando ta ciki, kawai ka sa iya babban riga kana yin ruku'u, kawai sai ka ga tsaraicinka, to fa alo sallah fa ta warware fa, sai dai ka sake yin sallah kuma. Ko kana cikin sallah wani ya ga tsaraicinka, nan ma sallah ya warware. Sai dai kuma idan an je gurin darura wanda babu kan da ka iya, dole babu abin da za ka rufe tsaraicinka da shi, kuma ga lokutan sallah yana wucewa, shikenan sai ka rintsa idan ka ga barin kallon tsaraicinka sai ka yi sallanka. Sallah uriyanan. Wannan ma kusa kusa ne cikin ahalari, sallah uriyanan, sai mutum ya yi sallansa tsirara. Amma idan kuma mutum wato babu wani lalura da ya jawo haka, to dole mutum dai rufe tsaraicinsa. Shi kuma maganan tsaraicin nan ana magana ne daga cibiya zuwa gwiwoyi, shine tsaraicin namiji. Mace kuma gaba ɗayanta al'aura ne, iya fiskanta da tafukan hannunta su ne wanda ba al'aura ba, amma dukkanin jikinta al'aura ne. Don haka idan ta zo da ta yi sallah sai ta saka abin da za ta rufe jikinta ga baki ɗaya. To ina lokaci yayi? To dama muna cikin zafi, za mu tsaya a nan, mun samu saiko na wuta. Allah Ubangiji ya sa ya zamo mana kafara. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Muna daɗa sanar da cewa insha Allahu jibi, ni sai ɗazuma nake ce magwani da ma gobe muka rufe. To amma dai tunda an sanar jibin, insha Allahu da mu bari sai jibin. In kuma wani dalili ya taso wanda da a rufe goben, to da a sanar da mutane faka-faka. Na'am, na'am, ba kwa son a rufe? To Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri, Allah ya karɓa abin da muka yi, Allah ya karɓa abin da muka yi, Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya yarda da mu yardan da babu fushi a bayansa, ya ɗaukake mu ɗaukakan da babu kaskanci a bayansa, ya sada mu sadar wanda babu nisantawa a bayansa. Duk mai buƙata da damuwa Allah ya biya masa buƙata. An ce wai matasa suna ta zuwa tahajjudi, wai an ce suna zuwa roƙon kuɗi ne, haka ne ko?
Mata suna to kaji wani wanda yake son ƙarin aure shi kuma ya ce mata suna roƙon Allah ya ba su miji na gari. Maza kuma suna nan suna roƙon, wai an ce in suka je suka ga motoci sai su ce wannan sun zo godiya ne. To Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya ba mu kowa abin da yake nema, Allah ya sa wannan Ramadanan ya zamo mana mabuɗin alheri, wannan shekaran ta zamo shekaran ɗaukaka da buɗi da arziki, albarkan manzon Allah.
Amin. Sallallahu alaihi.
Allah ya yaye mana duk cutukanmu, ya yaye mana bakin cikinmu.
Amin. Amin.
Allah ya sa kar mu sha wahala akan duniya.
Amin saboda Amin.
Allah ya sa kar mu sha wahala akan duniya. Duk abin da ake shan wahala a kansa Allah ya ɗauke mana, Allah ya yassare mana, albarkan manzon Allah. Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah, Allah ya nuna masa yadda yake so a cikin 'ya'yansa da muridansa da almajiransa, albarkan Annabi Muhammad.
Amin. Amin.
Iyayenmu da suka ɗaura mu a wannan tafarki, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kai musu lada kabarinsu, Allah ya kai musu haske kabarinsu. Fatiha salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.